Sake saduwa a cikin wannan sabon shiri na mai albarka, shirin Kasuwa Akai Miki Dole. Shirin Kasuwa Akai Miki Dole shiri ne da ke leƙawa kasuwanni daban-daban don jin wainar da ake toyawa a cikin kasuwanni mu na ƙasar Hausa. Wannan ne yasa muka yi tattaki zuwa jamhuriyar Benin don ganin irin wainar da ake taka toyawa a cikin wannan jamhuriya. Hakan ne yasa muka kawo ziyara kasuwar mahauta, kasancewar kusan mahauta dukkaninsu Hausawa ne, ko in ce Sakkwatawa kamar yadda abin yake, don jin irin wato yadda ake gudanar da sana'a a wannan kasuwa. Idan masu kallon mu na tare da ni, wannan dai ita ce kasuwar da ake sana'ar nama a wannan jamhuriya ta Benin, ko in ce a wannan wato babban birni na Kwatano. Ku biyo mu a sannu a hankali don ganin irin yadda ake gudanar da wannan sana'a a cikin wannan kasuwa. Tare da ni Yakubu Hussaini Muhammad Takai. Ina jin daɗi a duk lokacin da na zo wannan kasuwa sayan nama, saboda namansu yana da sauƙi. Wannan shine wanda nake sayan nama kusan wurinsa kullum. So idan ban zo wannan kasuwa ba, gaskiya ba na jin daɗi. Ok, saboda a nan ne kullum nake sayan nama na saboda sauƙin da suke da shi da kuma tsafta da wannan kasuwa take da ita. Gaskiya mu masu sayan nama da amfani da nama muna alfahari da wannan kasuwa tare da jin daɗi. To wannan shine dai abin da zan iya faɗa a matsayina na kwastoma. Don haka ga nama na ma na saya kuma zan karɓa. So ina yi wa dukkanin al'umma fatan alkhairi. Ina fatan za mu cinye wannan nama ni da iyalaina da ainihin lafiya. Ok, ranka ya daɗe, kai ne shugaba ko in ce sarkin fawa na wannan kasuwa. Ko za ka fara da gaya mana sunanka?
Insha Allah. Ni ne Alhaji Muhammadu Dande Dan Hassan, Sokoto State, Shagari Local Government, Kajiji.
Na'am. Sarkin fawa na ina kenan?
Na zangon Kwatano, Commerçant Cotonou, Marché da Boucherie, kasuwa na Kura.
Na'am.
To ala a cikin zangon Kwatano.
Na'am.
To yanzu a taƙaice dai halin da muke a lokacin da aka zo aka mai muna walakanci akan wani wuri da muke zanne, wannan talikin ya taimaka mana, ya zo ya kire mu, ya ba mu wuri, ya ce to gashi mu komo, zai gina mana shi akan saboda shi ma yana mazanni Kwatano, ɗan arewa, uwa ne daga arewa suka hito mazannin su Kano.
Na'am.
To shine sace shi ko saboda muna 'yan Najeriya 'yan uwa ne, zai shahe mana hawayen mu. Saboda haka ya zo gina mana wannan kasuwa mu hakomo cikinta. To alhamdulillahi, a taƙaice zan iya gaya maka cewa dai in Allah ya so, inda ba da shi ba, da gaskiya mahauta waɗanda ka hitowa daga arewacin Najeriya su zo nan cikin zangon Kwatano, ko in ce Benin gaba ɗaya, da wallahi sun sami miskila.
Na'am.
Don da babu inda za su zanna a duniya.
To wanne ɗan taliki kenan?
Alhaji Maniru, Alhaji Maniru na Kura,
Na'am.
mazanni zangon Kwatano. To a taƙaice shi ɗan hayahin nan na uba ne zuwa yi.
To gashi kana sarautar fawa ta wannan, ya kake ganin karɓuwar cinikin nama a wannan wato?
To amma to yanzu a halin da muke ciki dai, kasuwa ta duniya ta ko'ina sai dai a ce alhamdulillah, kowa hankuri na yake. Amma muna fata cewa insha Allah rabi wannan kasuwa da tarihin da muke cikin yanzu kamar ya wuce. Lokaci ne wanda ya zo duniya gaba ɗaya, ba wai Kwatano ba ko a ce Najeriya, a'a, Ko ina ne wannan kasuwar. To muna cikin handala kuma alhamdulillah, in dai ka fito Allah zai hore ma abin da ka ci abinci insha Allah.
To ni ji nake ko wannan matsalar cinikin a Najeriya ne kawai?
Ba Najeriya ɗaya ba ne, ya shahi duk duniya. Duk duniya ne, ba Najeriya ɗaya ba. To a sashe muna da mutane, akwai wanda sai ya je Togo ko Ghana ko Abuja ya dawo. Kaga ba Najeriya ɗaya ba ne, ba Kotono ɗaya ba ne, duk duniya ne. Muna da mutane wanda muke na kasuwanci, Turai su ce ga kanan ko tuwa ba su yi a gari saboda babu kasuwa. In Najeriya tana ruhi, komai ya ruhi. Saboda shi ya kawo mana wanga sashen abin ɓata kasuwanci kwata kwata kwata.
To yanzu wani irin kira kake da shi ga musamman waɗanda ke ƙarƙashin kaso mahauta?
To abin da nake fata dai shi, in aka ce kana musulmi, ba abin da ya cincin da kai ille addu'a. Abin da duk ya ɓata zai gyaru in kana addu'a. Addu'a ita ce makamin mummuni kawai, insha Allah.
To a Alhaji, kai tsaye tun da mun riga mun yi buɗewa a can kasuwa ta nama, wadda kusan kai ne a iya cewa mu'assasi na wannan kasuwa. Za mu so ka fara da gabatar mana da kanka da kuma ɗan takaitaccen tarihinka.
Ok, to salamu alaikum. Ok, to cikakken tarihi na dai shine ni sunana Muhammadu Muniru Garba na Kura ko Muhammadu Muniru Abubakar na Kura. Ni ainihi mutumin Kano ne, Dukawa. Sannan kuma ina zaune a yanzu a Jamhuriyar Benin a nan zangon Kwatano. Kuma na yi makaranta firamare a Kano a Mayanka Firamare School. Daga nan ne kuma Allah Ubangiji ya sa na dawo ƙasar Benin, ban ci gaba da karatu ba. Na je SAS ko wata ɗaya ban yi ba. Gaskiya Allah bai sa na ci gaba ba, kawai sai na shiga harkar kasuwanci, na dawo ƙasar Benin. To a ƙasar Benin dai ina nan har Allah Ubangiji ya sa aka zo na zama ina ɗaya daga cikin mambobi wanda suke hurɗa da mutane abin da ya shafi 'yan Najeriya. To daga nan ne Allah Ubangiji ya sa aka bani shugaba na Hausawa 'yan Najeriya a dan kuma na zama ni ne mataimakin sarkin zango wanda Allah ya wa rasuwa, Alhaji Mammani Ɗan Baba, wanda har yanzu ba a naɗa wani ba. Sama da shekara kusan 9 kenan ko 10 da rasuwarsa ba a naɗa wani ba. Amma ni nake tafiyar da wayannan harkokin da na shugabanci na abin da ya shafi Hausawa 'yan Najeriya a ƙasar Benin gaba ɗaya da kuma abin da ya shafi sarautar zango, amma ba a naɗa ba.
To ranka ya daɗe, gashi kana wannan jagoranci kala daban-daban. Ita sarautar Hausawa, shugabancin Hausawa da kake na ƙasa baki ɗaya, yaushe aka fara?
To wannan sarauta an fara ta ne tun 1957. A lokacin ne aka ba ma wani wanda yake ƙanin uba shine ya haifi mahaifiyata, tunda ainihi ni mahaifiyata ainihin su mutanen Sokoto ne, amma suna zaune a nan garin nan ƙasar Benin. Mutanen Sokoto ne, mutanen Hungumawa ne a Sokoto. To ainihi babanta Alhaji Abubakar Mijin Yawa shi aka bama, shi kuma ya ga ba zai iya ba tunda mai arziki ne na wannan lokacin, sai ya ɗauka sai ya bama wansa wanda ake ce ma Alhaji Sa'idu. To shine ya bama wannan Alhaji wannan Sa'idu Yakubu, wansa ne, uwarsu ɗaya ubansu ɗaya. Sai ya bashi wannan sarautar. Da ya bashi, bayan kuma Allah Ubangiji ya sa ya rasu, shine sai Aka ba ma ɗansa. To bayan ɗansa ya rasu kuma shine aka ba ma a cikin 'ya'yansa, aka nemi a ba ma wani, kowa ya ce ba zai yadda ba. Aka tambaye su mai dalili, suka ce ai idan baƙo ya zo Kwatano, idan ya zo siyan kaya, tun daga ne na siyan na hada-hadar kasuwanci, jama'a daga ko ina suna zuwa siya tun daga gindin ruwa ne. Sai su ce in baƙo ya zo siyan kaya sai a ce ga wuri nan ya zauna, amma in baƙo ya zo ya rasa kuɗin mota ko yana cikin wata larura na rashin lafiya, sai a ce ga gida, ka je gidan mai unguwa ko gidan sarkin zango. To a wannan dalilin kowa ya ce ba zai ansa ba. Saboda haka suka ce gashi nan gidansu ya cika da kutaru da guragu da makafi. To a wannan lokacin ne ni ina ƙarami, akwai Alhaji Salihu Ɗan Dare, akwai Liman Malam Yaro Ibrahim wa wasu, shi ainihinsa mutumin Katsina ne. To su ni ina nan yaro ne ni a tsakaninsu, duk wani abu da za su yi ga 'ya'yansu ma amma ni suke aiki. Sai na zama duk wani sirrinsu na sani, duk wani abu da ya taso ni suke aika, ko me nake za su kira ni, suna jin daɗin aike na ko ina ko da daddare fiya da ma yanda suke takama da 'ya'yansu. Saboda ko me suka ce ni zan zo musu, ni saboda ba ni da uwa ba ni da uba, a haka na taso a wannan gari. To shi yasa sai na san sirrin komai. To ni aka yi ta aika ma wajen wannan wanda aka so a ba masarautar cikin 'yan uwan babata, sai ce shi baya so, ana ce masa Sha'ibu ɗan Sarki. Kwanan nan ma Allah ya masa rasuwa, a wannan watan ya rasu. To sai aka ɗauka aka ce to a ba mu Alhaji Mammani ɗan Baba, shi uncle ɗina ne ta ɓangaren Kura, ta ɓangaren Kano. To sai aka ba shi, shi ma da ƙyar ya ansa. To da ya ansa ni nake taimaka masa da komai. To kaji yadda aka yi.
To daga lokacin da ya zama abin ya dawo hannunka, wace irin nasara kake ganin al'ummar Hausawa sun samu a jagorancinka?
To nasarar da gaskiya da zan ce sun samu shine yawanci akwai abubuwa da suke faruwa wanda yake kasan wannan ƙasa ce akwai gwarawa a ciki da yawa. Wannan gwarawa mutane ne wanda yake al'adunmu daban, al'adunsu daban, kuma addininmu daban, nasu daban. To mukan samu yawanci mukan samu rashin jituwa da tsakaninsu. To alhamdulillah dai in aka samu rashin jituwa mukan san yadda za mu yi a bisa dabaru irin wanda muka ga iyayenmu suna yi da kakanninmu na cewa a yi haƙuri, sai mu bi wannan dabarun sai ga mun sasanta. To ana cikin haka ne ma har Allah Ubangiji ya sa aka zo wannan mahauta da yake mutanenmu ne duk gaba ɗaya kashi 97 'yan Najeriya ne kuma mutanenmu ne Hausawa. Sannan an zo a wannan lokacin da aka zo gwamnati ta tashe su, dama tuntuni an ce su tashi. To gwamnati ta tashe su, da ta tashe su suka rasa yadda za su yi, ba su gwamnati kuma bata ba su wuri ta koma ba. Kuma wannan kasuwar a taƙaice tun da aka kafa zango shekara 100 ko 200 da wani abu kasuwar take, babu wata kasuwar nama kamar wannan. Da aka tashe su kawai shikenan sai ba yadda za su yi. Ana nan sai wasu daga cikin suka zo suka gani suka ce to Alhaji da Allah mun san dai ba wanda za mu zo wurinsa mu gaya masa wannan bayanin sai kai. Da Allah muna so ka taimaka mana da wurin da za mu koma. Na ce to ai ni ban da wurin da za ku koma. Sai suka ce akwai wani wuri na ai da yake nan bakin titi, dab da titi, cikin zango ne amma dab ina iyaka da zango da sabon zango da kuma babban unguwa da take da shugaban kasa ma a yanzu unguwarsa ce, bai fi minti 5 ko minti 10 ba daga nan wurin zuwa gidan shugaban kasa. Suka ce to wannan filin muke so ka bar mana da shi, da Allah ka bar mana da shi mahauta. Sai na ce a zai muku ai muku dan. Suka ce a ai mu za mu iya dabara a ciki. To shine dai na yi tunani na ce to zan ba su wannan wurin. Kuma da na ba su za mu yi temporary. Daga ƙarshe kuma na je Faransa, na zo na ga wani irin yadda su ma suke yi a Paris, yadda suke mahauta da wurin sayar da kifi irin na zamani. Sai na ce to bara in gina muku irin na zamani wanda zai ɗauki mutum 200. Shikenan sai Allah Ubangiji ya sa na zo har an fara wancan temporary, sai aka rusa aka zo aka yi shirin irin wannan na zamani wanda zai ɗauki ma yanzu kamar kusan hawa 5. Amma dai an gama ƙasan an buɗe suna ciki, kuma sama da mutum 100 ko 200 suna ciki, kuma sama da mutum 500 a kullum za su shiga za su fita. A nan ake sayar da nama da sauransu. Saboda wannan wuri yana da tarihi a cikin al'adu na Bahaushe a nan garin Kwatano. Saboda wuri ne wanda yake tun da aka kafa zangon Hausawa suke a wurin, kuma aka tashe su ba a ba su wuri ba. To gaskiya lokacin da ina cikin gini na samu matsaloli daban-daban, don mutane wasu ma ba su ji daɗin da ya sa na ba su ba, suna cewa ƙazamai ne kaza kaza. Kuma akwai abubuwa kowa dai yana faɗan nasa. Naga to ni waɗannan 'yan uwana ne Hausawa, kuma ba wurin da za su koma, kuma gashi zango yau babban unguwa ce, dole Na yi haƙuri na wasu na cewa to ya wurin nan naka yana da daraja ai, ya za ka yi ka ɗauka ka ba su? Na ce to ni ai in ba ma 'yan uwana ya fi muhimmanci akan kowa ma. Dole ba ruwana da daraja nake, albarka nake nema, kuma yau in 'yan uwana suna jin daɗi ni ma ina jin daɗi. Dole na haƙura na ba su. To ƙarshen ta da gwamnatin ƙasar ta wannan lokacin da jama'a kowa sai da ya dawo ya yi murna ya ji daɗi. A taƙaice tsohon shugaban ƙasa wanda yake shine kamar Mayo, wanda kusan shine gwamna, wanda ake ce ma Nicéphore Dieudonné Soglo, shi ya zo ya buɗe kasuwar da ministan harkokin wajen ƙasar da darakta na ministocin harkokin cikin ciniki da darakta na Ministry of Commerce da darakta na duk wani ministry yawanci da na ministry duk sun tuturo, da kuma ambasadar Najeriya da sanatoci, duk da su aka buɗe wannan wuri.
To a da yake kusan waccan gwamnati ta wuce, gashi a iya cewa yanzu ana cikin sabuwar gwamnati ko kuma sabuwar zaɓaɓɓiyar gwamnati ta shi a wannan sabon shugaban ƙasa naku. Wane irin shawara za ka bayar ko kuma wane jan hankali za ka yi da wato gwamnati wajen ta taimakawa wannan harkoki na kasuwanci, musamman duba da yadda ka ɗauko wannan gini, a ta ina kake ga za a iya taimakawa wannan harka?
To gaskiya shine wannan sabuwar gwamnati da tsohuwar gwamnati gaskiya sun ɗan sha bamban kaɗan. Don waccan tsohuwar gwamnatin akwai abubuwa da yawa da suka yi wanda wannan gwamnatin ba ta yarda da su ba. To ka san kowace gwamnati da irin yadda take zuwa. To wannan gwamnatin ita tana nan tana canje-canje har yanzu gaskiya mutane ba su fahimci abin da ta sa inda ta sa gaba ba. Saboda mutane yanzu sun sa ido suna jira sai daga nan zuwa shekara ɗaya sannan za a san inda aka nufa, amma ana nan ana gyare-gyare gaskiya a wannan sabuwar gwamnatin.
To in aka yi duba da irin alaƙa ko kusaci da kake da shi da zaɓaɓɓen shugaban ƙasar Najeriya Janar Muhammadu Buhari, a menene gamsuwarka da irin kamun ludayinsa ganin kasancewarka ɗan asalin Najeriya kuma mazaunin wato Benin?
To gaskiya wannan sabon gwamnatin da muke da ita a Najeriya ta shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, tana nan tana ƙoƙari akan yawanci abubuwan da za ta yi wanda za ta gyara al'amuran da suka ɓaci a baya. To amma a bisa gaskiya mutane ba sa fahimtar wannan gwamnatin. A bisa dalilin mutane ba kowa yake da tunanin cewar Najeriya an daɗe da yi mata ɓarna ba. Kuma ɓarnan nan da aka yi mata ba zai yiwu a ce a rana ɗaya za a zo a ce a gyara wannan ɓarnan ba, ba zai yiwu ba. Dole sai an yi a hankali, dole sai an sha wahala sannan a zo a ji daɗi. Shugaban ƙasa dai Muhammadu Buhari kowa ya san ba ɓarawo ba ne. Kowa ya san mutum ne mai adalci, mutum ne mai kishin ɗan Najeriya. Shi Buhari ma ba wai ɗan arewa yake kishi ba, shi duk ɗan Najeriya yake kishi. Saboda haka yana takaicin yadda mutane suka tsinci kansu a Najeriya. Amma ni abin da nake so shine mutane su yi haƙuri. Su yi haƙuri a wannan lokacin da muke ciki. A yi wa shugaban ƙasa Buhari addu'a da mataimakinsa da duk ma wanda suke shugabanci a Najeriya addu'a. A bisa wannan niyya da suka yi na gyara da suke son su yi a Najeriya na corruption da kuma abubuwa da suka lallace a Najeriya. Addu'a suke fata a yi musu saboda in Allah Ubangiji ya taimaka aka bi su, ni na tabbata ba za a ji kunya ba. Tunda Buhari dai kowa ya san shi. Duk wanda ya san shi ya san mutum ne mai adalci, mutum ne mai son 'yan Najeriya, mutum ne mai son talaka da mai kuɗi, kowa ya ji daɗi a Najeriya.
Da yake kasuwanci kusan shine rayuwarka ko kuma abin da ka mai da hankali a kansa. Shin wannan matsala ta kasuwa da yanayi irin yana faruwa ne kawai a Najeriya ko kuma nan yakan shafe ku?
A ƙwarai yana faruwa a Najeriya. Abin da ya shafi Najeriya ya shi yake shafan Benin da Togo da Niger da Kamaru da Chadi da har Ghana ma har Cote d'Ivoire. Abin da ya kamata wannan duk mutane a wannan lokaci gaskiya kowa yana cikin wani hali wanda ba a taɓa tsintan kai a ciki ba. Saboda kayayyakin da suke zuwa su shiga cikin Najeriya yanzu ba sa iya shiga, bai wuce 10% ba ko 20% su ne suke shiga. Kuma ba zai yiwu a ce Najeriya tana cikin wani hali ba a ce wai Benin ba ta shiga wannan halin ba. Abu ɗaya kuma da yake damun mutane shine na wajen canjin kuɗi. Dole Najeriya idan ɗan Najeriya zai zo ya sai kaya a nan da kuɗin da naira zai da dala zai zo ko sefa ko euro. To yanzu wannan euro da dola da sefa suna nan kamar an yi devaluation ne, kuɗin ba su da daraja, kuɗin Najeriya ya karye ya sa mutane ba sa iya zuwa su siya kaya a nan. To shi sa mu dai abin da muke fata shine musamman yadda aka hana shigowa da kaya a Najeriya shine ya janyo abin da ya sa mutane a nan ƙasar suka shiga wani hali. To abin da muke ba da shawara a nan a taƙaice a wajen gwamnatin Najeriya, muna so gwamnati ta yi ƙoƙari don Allah ta yi Ta odan kaya ta saukar da shi a farashi mai sauƙi wadda mutane za su samu su siya, talaka da mai arziki, tunda kowa sai ya ci abinci. Iso idan Allah Ubangiji ya sa ai ta kawowa, gwamnati ta control din duty za a biya, a sauƙi za a yi na dutin, wayansu mutane za a ba kowa, za a ba dama a samu dai a samu sauƙi don abinci da duk kayayyakin da ake shigowa da su su samu su shigo Najeriya. Sannan har in gwamnati ta zo ta yi wannan gyaran da take so za ta yi, to alabashi sai a dakatar da kowa. Amma yanzu muna buƙatar gwamnati ta sa hannu, ya kasance ta yi kawo kaya, ta tallafa wa 'yan kasuwa a ɓangaren duty ko ɓangaren canji, yadda ike za su shigo da kaya su samu kowa ya amfani da kayan. Iso har in gwamnatin Najeriya da noma da ta sa aka fara, tun da yake abu ne mai kyau, in ya wadaci mutane da kuma kayan da take ganin za ta iya ba da dama a shigo da su na abinci, to idan suka wadaci Najeriya sai gwamnatin Najeriya ta dakatar. To wannan shine shawarar da muke bayarwa. Amma wannan gaskiya tattalin arzikin da ya shafi Najeriya duk ya shafi maƙotan Najeriya, ba zan ɓoye maka ba, har mu nan ya shafe mu. Amma mun abin da za mu ce sai dai addu'a, za mu daure, za mu jure, za mu yi haƙuri, kuma za mu yi wa shugabanninmu da musulmi da kafirai, za mu yi musu addu'a, tunda shugabanninmu ne. Ba a so ana zagin shugabanni, ba a so ana la'antar shugabanni, an fi so a yi musu addu'a, tunda ba ƙarfinsu ba ne ya kawo su, ba dabararsu ba ne, ba shekarunsu ba ne, ba wayansu ba ne, Allah ne ya kawo su. Saboda haka dole mu yi musu addu'a, kuma muna yi musu addu'a, kuma Allah ya fitar da mu gaba ɗaya a cikin wannan yanayi da muka tsinci kanmu a ciki.
Kasancewar ka ɗan ƙasa a wannan ƙasa, wasu na ganin akwai matsala ta yanayin tafiyar wato sarautunku na gargajiya. Wato gwamnati kusan bata damu da sarautar gargajiya na ɓangaren Hausawa ba, kamar yadda ake a Najeriya. Ma'ana kamar irin sarakunan musulmi da ake da su a jihohi daban-daban, irin gwamnati bata damu da damawa da su ba. Yaya abin yake?
To gaskiya wannan abin laifinmu ne, saboda mun tsinci kanmu ba mu da haɗin kai, ba mu da zumunci, ba mu da mutunci, ba so ba yarda a tsakaninmu. A yau Bahaushe yana tsintar kansa, Bahaushen nan musamman Kwatano, da ka yarda da ɗan uwanka Bahaushe gwara ka yarda da wanda ma ba Bahaushe ba. Saboda in kowa yana tsoron kowa, kowa yana ganin kowa zai iya cutan kowa, ba za ka ɗauki amana ba ka ba ɗan uwanka Bahaushe ba. Wannan ita ce magana ta gaskiya. Matsala daga wurinmu ne, ba mu da haɗin kai, ba mu da zumunci. Duk mun ajiye zumuncin da iyaye da kakanni suka yi a wannan ƙasar, gaskiya a yanzu babu shi. Mun tsinci kanmu a cikin wani yanayi da ba mu taɓa tsintar kanmu ba, wanda yake kuma kowa zai zo ya da na sani zuwa gaba. Amma akwai matsala, ba laifin gwamnati ba ne.
To in aka duba da inda aka baro can gida Najeriya kenan, muna da sarakuna kama tun daga kan sarkin musulmi, sarkin Kano, Sarkin Zazzau, a sarkin Adamawa da sauran wato manya-manyan masarautu. Ta ina kake ga za su iya shigowa cikin wannan al'amari wajen wato ya zamana an cewa an gyara wannan al'adu na gargajiya na kuma wato addini?
To abu dai na farko, mu ne za mu fara haɗa kanmu. Idan muka haɗa kanmu, ni na tabbata idan muka yi inviting ɗinsu za su zo, tunda ni ina da contact da marigayi sarkin Kano Alhaji Ado Bayero. Mun yi akwai yadda muka akwai lokacin da muka tsara ma zai zo garin nan da wani consul ɗin Benin a Najeriya wanda ainihinsa ɗan Daura ne, ana ce masa Mutari Daura. Cewar Ado Bayero ya yi mana alƙawarin ma zai zo nan garin, Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta masa. To wannan rashin haɗin kan namu shi ya hana mu ci gaba da inviting ɗinsa ya zo, tunda da yana zuwa wannan ƙasa tamu ta Benin tun kafin ya zama ɗan ambasadan Najeriya a ƙasar Senegal. Akwai Alhaji Mamman Ɗan Fati wanda yake uncle ɗina ne. Wannan shugabancin ma ta 'yan Najeriya shine da ya mutu ne aka ba Mammani, da ya Mammani ya mutu aka bashi ta ɓangaren Najeriya, ba ta ɓangaren sarkin zango ba kenan. Nigerian Hausa Community Leader shine Ibrahim, shine Alhaji Mamman Ɗan Fati Ibrahim. Ainihinsa abokin sarkin Kano ne Ado Bayero, uncle ɗina ne, ƙanin wa yake ga babata. To wannan alaƙar tasa da sarki ya sa yana zuwa Kwatano tun kafin a haife mu, har aka zo ya zo ma ambasadan Najeriya a ƙasar Senegal, yana zuwa ya hutunsa a nan, amininsa ne, kuma har fili ya bashi a Kano ya gina. To gashi dai yau dukkansu babu su, Allah ya ji kansu, Allah ya gafarta musu. Saboda haka mu muka haɗa kawunan mu a nan, to in Allah ya soya da duk wa'yansu ma za su shigo. Kuma wannan sarauta mu ni bata daman ba, duk wanda Allah ya ba ya zo, Allah shine sarki, kuma shi yake ba wanda ya iso. Ni ba buƙata ta sarauta ba, ni arziki Allah ya riga ya mun a nan garin, saboda na yi abubuwa na jama'a wanda yake ni kaina na kalle su, to ina gode wa Allah. Ba kowa Allah zai wa ba, Allah ya mun ni'ima, Allah na gode ma, Allah na gode ma, kuma Allah ya haɗa kawunan mu. Ni kawai rashin haɗin kai shine matsalar mu a nan. Babu wani abu da za mu yi in ba haɗa kai muka yi ba, ba abin da za mu iya samun mu tsira da shi a wannan ƙasa, mu Hausawa da muke Benin. Kuma gashi muna da yawa a ƙasar Benin, kuma mun riga wasu ƙabilu da yawa shigowa ƙasar Benin. Gashi Wa'anda muka riga ɗin nan ma sun zo sun zama sun fi mu muhimmanci a ƙasar nan saboda rashin haɗin kanmu.
To daga ƙarshe, wane irin saƙo kake da shi musamman ga waɗanda kake shugabanta da kuma al'ummar musulmi na duniya baki ɗaya?
To abin saƙo da nake da shi shine ina ba wa musulmin duniya shawara su haɗa kansu, su yi haƙuri da wannan yanayi da suka tsinci kansu ko muka tsinci kanmu na duk wani abu da aka yi na kisan kai sai a ce musulmi ne na terrorist. Amma idan arne ya ɗauki makami ya kashe 'yan uwansa arna, ba za a ce terrorist ba. Idan arne ya ɗauki makami ya kashe musulmi, ba za a ce terrorist ba. Amma idan musulmi ya ɗauki makami ya kashe 'yan uwansa musulmi, sai a ce terrorist ne. In ya kashe wasu ƙabila wanda yake kirista ne, sai a ce terrorist ne. To mu ƙara haƙuri da yanayin da muka tsinci kanmu, mu haɗa kawunan mu kuma mu nuna wa duniya cewar mu ba terrorist ba ne. Mu addinin mu ma ya hana kisa, ya ce mu la'anci wanda yake kisa. Mu wayannan mutane da suke aikata irin wannan, mu nuna wa duniya cewar kawai wani ɓangare ne na siyasar duniya suke yi don cimma wasu manufa tasu, amma suke alakanta shi da musulunci. Wannan bai shafi musulunci ba. Musulunci bai yarda da ka kashe mutum ba, tunda musulunci cewa in ka kashe a kashe ka, in ka yanke hannu a yanke ma hannu, in kai an ka zalunce ka karama, amma ka yi haƙuri, musulunci ya ce maka yafi. Tunda kakka je in ka rama, saboda abin da ya sa ya ce yafi, in ka je ramawa ka rama ya fi ma abin da aka yi maka, to fa Allah zai kama ka da wannan ƙarin da ka yi. To shi ake so musulunci ma ya ce ka yi haƙuri. Mu haƙuri nake bawo, muke ƙara bawo kawunan mu musulmi, kuma mu san yadda za mu yi mu nuna ma duniya cewa mu ba 'yan ta'adda ba ne. Mu musulunci bai nuna mana ta'addanci ba, mu musulunci haɗin kai da zaman lafiya ya nuna mana. To kuma ina daɗa ba su ma Hausawa da muke zaune wannan ƙasa tamu, mu yi haƙuri da juna, mu yi zumunci, mu yi mutunci. Duk abin da za mu yi, in ba mu yi mutunci da zumunci ba, to wallahi sai mun dawo baya, ba za mu ci gaba ba.
To godiya muke.
To na gode, Allah ya saka da alheri. Kuma wannan gidan TV da izo, Allah ya saka muku da alheri, kuma Allah ya ƙara muku albarka. Yanda kuka zo lafiya, Allah mai da muku da gida lafiya, Allah mai koma da ku gida lafiya. Na gode.